Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 13. 18 ga watan uku, 1986. Zaune take daɓas a ƙasa saboda ba za ta iya jimrewa tsugunnan ba. Hawaye ne wani ke bin wani a fuskarta, tana sa hannu ta share lokaci zuwa lokaci. Yayin da wani farin bafulata ne tsayayyen namiji tsaye a kanta yana zubga masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ko damuwa da a gaban mahaifiyar shi yake bai yi ba. Ke kin san Allah, wallahi na gaji. Na gaji da wannan jarababbar jinyar naki. Ke kulli yaumin ciki, a yayin cikin in sha wahala, in kashe kuɗi, ki ishe mutane da laulayi, kika tashi haihuwa kuma ki haifo mace. Nan ma su yi ta jinya suna karya tattalin arziki na har su zo su mutu. To wallahi Allah ba zai yi ba. Wannan cikin zubda shi za a yi a juye mahaifar. Dattijuwar da ke zaune da kan kujerar tsugunno ta saka tagumi tana aikin kallon shi ta ce, Bukar, ka yi haƙuri ka bari tunda tana son kayanta ta haihu, baka san ko shine mai tsayewa ba. Katse ta yi da sauri, a'a mama, dama tun farko ke ce ke ɗaure mata gindi, shi yasa take jin daɗi kuma take abin da ta ga dama. Shiru matar ta yi saboda ita karan kanta shakkar yaron na cikin take. Har ya juya zai fita, ta kalli mai ramu da ke kuka kamar ranta zai fita. Ta ɗaga ta kalle shi ta ce, Bukar. Da mamaki ya waiwayo saboda ya sani idan ya magana ya zauna kenan babu mai juya ta har uwar da ta haife sa. Amma yanzu tana ƙoƙarin fara shiga sabgar gidansa da iyalinsa kenan, su ma kuma su samu damar raina shi kenan. Fuskar shi a tamke ya amsa ta ce, dan Allah ka yi haƙuri akan wannan kaɗai mun yarda, idan bai tsaya ba can kan ta samu wani cikin sai a juya mahaifar. Shiru ya na mintuna kan ya ce, tunda kin matsa ai shi kenan, sai dai fa ni babu ruwana, babu kwabona da zai ciwo akan cikin nan, kuma hidimar aure na yadda take yi haka za ta yi. Kallon shi kawai Dadida ke yi har ya fice. Duk sauran da suke tsatsaye har ita wacce aka kira da Maryam ɗin da ke durƙushe, nan nauyar ajiyar zuciya suka sauke. Ɗaya da ke riƙe da ƙarfen baranda ɗinta ta ce, ke ma in ban da jaraba, tunda an ƙi samun namijin, mama a haƙura haɓa mana. Na biyun ta ce, to ina baƙin ciki zai bari ke kuwa ba a samu magaji ko magajiya ba. Na ukun ta ce, ni ba dan ma haihuwar da take yi suna komawa ba, da sai in ce wannan anya ba juya ba ce. To ko ni da nake amarya yaushe na zo gidan nan har ina da biyu. Darida ta ce, ya ishe ni haka, babu ruwanku, wannan tsakanin Maryam da mijinta ne. Baki suka taɓe kan kowace ta juya ta shiga ɗakinta da ke ɗauke da falo da ciki ɗaya. Miƙewa Dadida ta zo ta kama mai ramu ta miƙar da ita, da taimakonta suka koma ɗaki, don haka laulayinta suke ba ƙaramin wahala take sha ba. Kamar yadda Bukar ɗin ya faɗa hakan kuwa ta kasance. Bukar mutum ne mai tsananin zafi, haɗa da rashin mutunci kwata-kwata akan dukiyarsa ba shi da mutunci. Haka matansa su huɗu ras babu wacce ke ganin haƙorarsa da sunan dariya. Ba mutan gidan ba har na waje shakkarsa suke yi. Mahaifiyar ta haife shi ma bata tsira ba, duk da ba zai zage ta ba, sai dai ita ma yana shimfiɗa mata doka. Amma matan suna shan bauta da aiki. Mairamu ce ta farko wacce tun da ya aure ta in ta samu ciki baya zama, in ya zauna kuma ta haihu 'ya'yan ba sa zama sai su sha ciwo na watanni kaɗan su koma. A haka ya auro na biyu Badi'a, yaranta huɗu mata, sai Naja'atu ita ma yaranta uku mata, sai amaryar Zara yaranta biyu su ma mata ne. Suna tsananin kishi da Maryam saboda yadda daga mijin har surukar suke nuna sun fi ƙauna da santa. Duk da shi Bukar ba gane mishi suke ba, sai dai kam za su iya cewa haka saboda ganin bayan Darida ita ce kaɗai kan ɗan tankwara sa kaɗan, amma sauran ko gwadawa ma ba su isa su ba. A gidan kowane ƙarshen wata ana kawo hatsi buhu guda. Idan har rogo ya jingine masu, su za su yi wahalar mai da shi gari, sai dai ya dinga turo abin miya su dinga cin rogon kenan har sai buhun ya ƙare, sai ya sake jingune wani hatsin. Yana jingine shinkafa, gumi, gero, dawa, masara, duk abin da ya niyya, amma fa guda ɗaya. Idan sun gama aikin sai su raba kowace ran girkinta ta san yadda za ta sarrafa shi kowa ya ci. Ko magi ne za ka sa a miya sai ka jira ya shigo kan ya ƙirga ya baka. Haka in nama ne a kirge yake, wai don kar a mishi almubazzaranci. Sannan wankin shi shi ma in ya taru matan yake jibge mawa, haka za su raba su dirza. Sannan aikin wurin dabbobinsa da tsabar yawansu aka mishi laƙabi da mai nagge, wato mai shanu. Yadda in har ka shigo garin Mambila ke ce gidan Bukar, kace gidan Bukar mai nage, kowa ya sani. Tsabar zafin shi har dabbobinsu sukan san da shigowarsa.
In kana so ku yi rashin yam ka raina shi ko ka mishi wasa da dukiya. Mai Ramu tare ni cikin nan nata cikin tsanani da azaba saboda laulayi mai zafi take yi. Haka nan ga ayyukan gidan tun da tukunyar gidan lamba 10 ce, daga shara har wanke-wanke ba ta iya, sai dai Dadida ta karɓa mata, wadda da ƙyar take barin ta yi dan ta danga roƙonta kenan akan ta bari, ba sai ta yi ba, sai in tana ce ne za ta sakar mata. Ranar girkin ta haka za ta tashi tun da duhu ta fara shara, ta gama ta ɗaura koko na kari, bayan nan ta yi wanke-wanke, ta zo ta ɗaura abincin rana. Tana saukiya za a mai da ruwan na dare. Gashi wani lokacin sai ana tsaka da yi za a shigo da buhun hatsi saboda baya so a mishi asara ko ƙwari su shiga. Hakan yasa baya bari hatsi ya kwana. Yana shigowa ya gani kin shiga uku da sababi. Kamar yau cikin tana cikin wata na 4 ne har ya fara fitowa. Zaune take tana wanke-wanke, hannunta na rawa saboda cimar cikinta ya ƙi shi. Jan masara ne kuma tun da aka kawo banda koko da safiya ba ta iya cin komai saboda cikin ya ƙi jan masara. Shigowa ya da gyaran murya wadda ya sanya duka sauran matan gyara zama suna shiga taitayinsu. Kallon kwatar buhun gero da ya ajiye masu ya sake haɗe rai ya ce, wannan kuma ka san waye ne don wulakanci za ta bar min dukiya a gantale. Badi'a ta ce, ka ganta can uwar laulayin duk duniya. Ɗagowa Maryam ta ce, kai haƙuri, ba wai na ƙi ba ne, ayyuka ne suka mun yawa, ga rashin ƙarfi saboda bana iya cin jar masarar nan. Ya ce, ke kika jiyo, ni dai abin da na sani in ga hatsina a gyare tas. Yana kaiwa nan ya juya ya fice. Hawaye take tana ta aiki da wahala. Daga ƙarshe kamar kullum sai da Dadida ce ta fito ta taimaka mata da dare kuma ta shirya ta tafi taraka. A kullum addu'ar Dadida bai wuce Allah ya sauya mata halayyarsa ba saboda bakin bafulatani ne, ba a fuska ba a zuciya, saboda yana da arzikin da zai iya fidda kunci a gidansa, sai dai hannunsa a dunkule yake. Yana da halin ɗaukar masu aiki sai dai ba zai ba. Yana da ilimin addini amma ta rasa me yasa baya aiki da shi. Kuma haka Allah ya halicce sa. Yaransa in sun gansa kamar sun ga mala'ika. Baya son yara mata, iyakacinsu da shi shimarsu. Bayan nan kuma duk wata hidimar yarki ki san yadda zaki. Wahalar da ta sha a cikin ba ƙarami ba ne ba, gashi ba ta da kowa banda mijin saboda fulanin tashi ne, in yan uwanta kuma sun tafi bata san inda suka yi ba. Da shi da ta dogara, wannan yasa yake amfani da rashin kowa. Yake mata yanda yake so. Har dukanta ya taɓa yi da cikin saboda ɗan hatsaniya da suka samu da Zara ta lauye magana. Cikinta yana wata 9 amma har lokacin babu hidimar da ya ɗauke mata. Idan ta je garken na dabbobinsa, shara sai dai ta saka gwiwoyinta a cikin kashi take iya sharar gabaki ɗaya jikinta sai ya samu kashin dabbobin nan. Kan ta gama, tun tana amai kamar za ta amaye hanjin cikinta har ta koma ɗaure ɗan kwali a hanci da bakinta kan ta iya sharewa. Uban wankin shine jibge take tiƙa duk da bayanta da ke a sage, cikinta kuma na juyawa. Banda idanu da hanci babu abin da zaka gani a jikinta sai fari kamar aljana. In ji faɗar kishiyoyinta da ta rasa mai tsare masu, sai ka sako ta a gaba bayan ita ce uwar gida ma. Mai ramu ki aje wankin nan ki zo ki huta haka nan. Ko ba ɗazu kika ce ba ki jin daɗi ba. Cewar Dadida cikin tausaya mata, ta ce Dadida bari na gama, kin san in ya shigo ya samu ma magana ne. Zara da ke sarfe ta taɓe baki ta fara waƙe-waƙen habaici saboda haushin yadda surukar ta su tafi damuwa da Maryamu suke ji ba kaɗan ba. Bariya ta ce mu da muke ba 'ya'ya ba aikin ya kashe mu ba. Naja ta ce ai ƙarshen alwala dai ƙasa. Ƙarshen alawa dai ƙasa. Allah kuma ya sa shi ɗan ba mai jin maganan na gaba da shi ba ne. Da tuni an sa ya kora mu waje. Mairama ta miƙe tsaye tana riƙe baya ta ce amma dai ya kamata ku dinga sanin maganar da za ku ke faɗa wa Dadida, ko ba ta haife ku ba ta haifi uban 'ya'yanku. Bare ma a haihuwa duk ta haife ku. Zara da ta fi raina ta akan kowa ta ce dan ta haife shi sai me, shi ɗin ya ɗauke ta uwa ne? Ta je ta fama da damuwarta, ba ta zo ta tare a gidan surukai ba. Ta ga in mun bi ta mun faɗa mata magana ko ba haka ba. Ta yi magana tana kallon Sinaja a tare suka ce ƙwarai kuwa. Maryam za ta sake magana, Dadida ta hana ta ta ce ta je ta zauna za ta ƙarasa wankin. Duk abubuwan da Bukar ke yi babu abin da ya fi komai ƙona ranta irin yadda yake da mahaifiyarsa. Mace ta ɗauki cikinka ta rene ka ta haife ka ka girma kana mata yadda ka ga dama. Anya yana son gama da duniya lafiya kuwa?
Ai iyaye ba abin wasa ba ne ba. Ƙarshe dai Dadidan ce ta mishi wankin ta shanya cikin dare. Mai Rama da ke ɗakinsa naƙuda ya tasar mata. Duk yadda ta da shi da ya taimaka ya kira mata ko Dadida ne, ya ce in ya fita a ɗakin wutar Allah ta cisa. Da ƙyar ta iya miƙiya cikin azaba ta fito, ruwa har yana bin ƙafafunta. Ta fara bubbuga wa Dadida, wadda ya sanadiyar farkawar matan gidan. Suka fito suna kallo har Dadidan ta shiga da ita. Ta sha baƙar wahala kan ta haihu gab asuba. Kukan yaron ya karaɗe ilahirin gidan. Fitowa Dadida ta ta shiga ɗakinta ta kwaso abubuwan da za ta buƙata wurin ƙarasa ayyukan. Badi'a ta ce, ta juye kenan ko? To Allah ya ji rai tun kan lokacin yayi. Har Dadida ta saka hannu a ƙofar ɗakinta wurin komawa, ta jiyo ta ce, tabbas ta juye. San talelan lafiyayyen ɗa namiji kuma insha Allah shine mai jan ragamar ku nan gaba, shine kuma shugaban 'ya'yanku. Ranshi a hannun Allah yake ba a hannunki ba, bare ki fara mashi hasashen mutuwa, ke ba Allah Masar ba ce. Shiru duk suka yi suna kallon ta saboda maganar ya da ke su. Shigar da suka kalli juna, Naja ta ce, kamar namiji fa ta ce. Bari'a ta ce, ƙwarai, abin da ta ce kenan. Zara ta ce, a ba mu ga ta zama ba fa. A ruɗe kowace ta ɗakin ta saboda kalmomin Dadida na zama magaji kuma shugaban gida. Abin bai masa daɗi ba sam, ya kuma da ke so. Ko da gari ya waye, Dadida ta fito ta je ta yi sallama ƙofar ɗakin Bakar. Ya leƙo kai ya ce, mama, lafiya kuwa? Ta ce, yarinyar nan ta sauka, kuma tunda ta haihun nan ba ta wani jin daɗi, ya kamata ka kai ta asibiti a duba ta. Ya ce, wa tab, ai abin da kuma ba zan iya ba kenan mama, ba zan kashe kuɗi na a banza ba. Ta ce, yaron ma fa ba shi da cikakken lafiya Bakar, haba dan Allah ka ji tausayin sa mana. Karkaɗe kunnen shi ya ce, kika ce me? Me kika ce? Ta ce, na ce yaron ba shi da cikakken lafiya. Ware idanunsa ya waje ya ce, kina nufin namiji ta haifa? Kai kawai ta gyaɗa mai ganin kamar ya ruɗe. Ai sai ya sheƙe da dariya wadda ya saka Badi'a, Zara da Naja kallonsa cikin ɗimbin mamaki. Jiki na rawa ya ɗaki mai ran Darida ta masu wani kallo na ba kun gani ba kan taba bayansa. Ai farar ɗaya yaron ya shiga ransa matuƙa gaya. A take ya kai su asibiti aka duba lafiyarsu, aka rubuta magunguna ya sayo. Har kaji biyu ya yanka mata, Darida ta sarrafa mata, shi ta samu ta ɗanci cikin mamakin sabon halayyar Bukar ɗin. Lallai ɗanta ya zo da albarka. Hidima kam ya masa har ran sunan, shi ya raɗa ma yaron suna Muhammad. Dadida kuwa ta ce Ra'id za a kira sa, tunda dai ya tabbata shine shugaba in babu Bukar ɗin. Abinda ba taɓa yi ba aka yi a gidan, hidimar suna da yanka rago sai a kan Ra'id. Ba tare da sun san wani baƙin hasada da ƙyashi da kuma tsanar Muhammad ɗin da mai ramu Bukar da Dadida suka ƙara musu ba. Da na wata 2 wata matsala ta fara kunno kai na ɗauki ɗaiɗai da ake yi wa dabbobinsa, don kullum sai ya ƙirge su tsaf. Ranar da ya ƙirga ya ga babu rago ɗaya, tashin duniya ne kawai ba a yi ba a gidan. Don duk ya tara su ya kwashe wa duk wanda ya taɓa mashi dabba albarka. Sai washe gari aka sake zare akuya ɗaya. Wurin abinci masa ya ce kar ya ga an hura mashi wuta a gidansa, in dai har da iccensa da kuma kayan abincinsa za a yi amfani. Gwara ma mai ramu albarkacin shayarwa ya tura mata biredi da shayi, wadda ita kuma ta raba da Dadida, don har ita hukuncin shi bai tsallake ba. Bayan kwana 2 aka sake ɗibar kaji 5. Ranar tara sai ya yi rantsuwar idan ba a fitar mashi da ɓarawo ba duk zai sake su su bar mai gida da yaran su duka. Badi'a ce ta fara magana ta ce, to ni dai ban so in yi magana ne a ce na ce, amma tsakani da Allah banda mai ramu da Dadida da ke shiga wurin dabbobin nan, cikin mu babu mai shiga daga shara sai shara. Zara ta ce, Naja mu faɗa. Naja ta girgiza mata kai ya ce, ke cikin tsawa, me za ku faɗa ɗin? Maza a faɗa min inji. Zara ta fara in'ina ta ce, dama gab asibahin yau ne na tashi da nufin zuwa bayi, shine na leƙa windo na ga an buɗe wani ƙofa ya fita riƙe da wani kwando a hannunsa, kuma da aka dawo ɗakin mai ramu na ga an shiga, duk da ban kalli fuskar kowa ba. Ta yi shiru kan ta sake cewa, ranar da akuya ta ɓata kuwa da ni da Naja muna zaune daga gurin shiga turken, mai rama ta zo ta wuce mu ta shiga kuma ta jima kan ta fito. Ko kan fitowar ta dira abu muka ji kamar ta gini da kuma kukan awaki, amma mun leƙa ta ce mana ta ɗan yi tuntuɓe ne garin kwashe kayan Ra'id daga kan gini, shine akuya suka razana don ta kusa faɗa musu. Ko Naja? Naja ta gyaɗa kai ta ce, haka ne wallahi. Badi'a ta ce, in dai kuwa haka ne to ita ce mai alamar tambaya ƙato kuwa a kanta. Wani kallon Bukar ya watsa mata ya ce, me zaki min da dabbobi?
Me kika nema kika rasa da za ki fara min ɗauki ɗaiɗai da dabbobi? To ki ji da kyau, wallahi wallahi dabba na ɗaya ya sake ɓata, za ki mamakin matakin da zan ɗauka. Daga haka suka watse, ko saurara ta bai ba. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi, saboda ƙazafi ko mun ƙanƙantarsa akwai ciwo. Darida ce ta lallashinta. Wasa wasa aka gane satar dabbobin Bukar, wadda Mai Rama ke shan azabar haka saboda yadda yake gana mata wahalhalu akan haka. Har sakin ta yi ta yi ta yi kuka ta hana tana ba shi haƙuri don ba ta da inda za ta je. Ƙarshe ya ce ta zauna sai dai ta nemi abin da za ta ci da kuɗin dabbobinsa take sacewa, kuma ɗaya ya ƙara ɓata sai ta bar gidan nan. Haka suke raba abincin Dadida da ita don ba ta da sana'ar take yi kamar sauran matan, waye ma zai bata jari? Ga damuwa da ya mata yawa, ga wahalar aiki, don duk ayyukan da suke rabewa ita kaɗai take yin su. A hankali a hankali Bukar ya fitar da Mairamu da Ra'id a ransa saboda laifukan da take masa da yake ganin cin fuska ne. Dukan ta yake babu ruwan shi in abu ya samu dabbobinsa sanadiyarta, don ita kuma ke hidimar tsaf. Ra'id na shekara 3 har ya iya tafiya da magana, sai dai bai isa ya fita tsakar gida ba. Mugunta babu irin wadda matan gidan da 'ya'yansu ba sa mishi. Wani lokacin ma har da wuta ko ruwan zafi. Wani rana kaddara ya sa Mairamu shiga ɗakin Bukar don gyara mai. Dama aikinta ne, amma fa sai in ya faɗa kamun nan, sannan kuma yana ƙofar ɗaki yana jiranta har ta gama. To yana sauri wani cinikayya da zai yi sai bai rufe ɗakin bai fice. Ita kuwa ta gama duk ayyukanta, ta ce to akan ya dawo kuma ya saka ta, bari kawai ta shiga ta yi. Shine ta shiga ta yi ba tare da ta san ajali ke ɗibar ta ba. Ta shiga ta gyara fes, ta fito ta koma ɗaki wurin Dadida. Can bayan la'asar Bukar ya shigo ya shiga ɗakinsa. Kusan mintuna 5 ya fito ya fara kwala kiran matan gida baki ɗaya. A razanai suka fito jin muryarsa a wakace. Ya ce, "Ina kuɗaɗe na?" A gigice ya maganar. Duka tsorace suka ce, "Wani kuɗi, malam?" Ya ce, "Tambaya ta ma kuke yi? Ku fito min da kuɗi na ko kuma wallahi dukkan ku rayukan ku ya ɓaci. Wallahi wallahi akan kuɗin nan babu abin da ba zan yi ba. Ku fito min da kuɗaɗe na." Duk ran tsaron suka fara yi, ya daka musu tsawa ya ce, "Wa ya shigar min ɗaki a cikin ku?" Dukkaninsu Mai Rama suka nuna. Ai kan ta yi magana ya fara sauke mata maruka har Ra'id da ke hannunta ya faɗi. A gigice kwala kira, ita ma tana kuka take ce mishi wallahi bata ɗaukar mishi kuɗi ba. Shi ko yana cewa sai ta fitar mai da kuɗaɗensa har 300,000, wallahi sai ta fitar. Duk yadda Dadida ce ƙoƙarin hana sa dukanta, kasawa ta yi. Ƙarshe ita ma tura ta yi ta faɗi, ta kuma kasa tashi saboda kwankwasanta da ya mugun buguwa, sai ta saka kuka na baƙin ciki kawai. Hada Mai Ramin ya da Ra'id ya ja su kamar kayan wanki zuwa ƙofar gida, ya watsa su wa daddab titi ne, kuma Ra'id ne ya sauka bisa titin. Duk da azabar da Mai Ramu ke ciki, a gigice ta yi kansa ta ɗauke sa, sai dai ta kasa miƙewa. Wani mai ƙarfi ta ji, amma babu yadda za ta iya sake tashi. Hakan ya sa ta cilla shi gefen titi, ita kuma ta rumtse idanu tana ambatan Allah. Mai motar ya kasa riƙe birkinsa dan da full speed ya zo. Hakan ya sa ya mata mugun bugawa, a take ta some. Ya ɗauke ta da Ra'id zuwa asibiti tare da wani ɗan unguwa. Sai dai suna isa ma aka tabbatar da ai ta cika sosai sosai. Faston ya firgita da mutuwar gashi kuma musulma. Hakan ya sa bai koma gidan Bukar ba sai da ya involving police, aka dawo da gawa inda aka nemi Bukar. Ako ya ce sai an biya diya. Nan Fasto David ya biya kusan 2 miliyan, kuma Bukar ya amsa cikin jin daɗi. Wannan abu ya sa wa Dadida hawan jinin da sai da tafi wata 2 tana jinya. A wata biyun nan azabar da Ra'id ya sha wurin ya dukkanansa ba a magana. Sun daina kiransa da sunansa sai dai ɗan ɓarauniya ko kuma ko Duna, saboda baƙin fata ne da shi kalar na Dadida, dan iyayen shi duka biyu farare ne. Ko da Dadida ta samu sauƙi, ita da Bukar idanu ne. Tana kula da Ra'id sosai, babu kuma irin cin kashin da suna ja ba sa mata. Sana'a ta fara sosai, tana biya wa Ra'id duk wani bukatarsa dan babu ruwan uban da shi. Ra'id na fiye da shekara 5, wani babban al'amari ya faru wanda ya yi sanadiyar da har Dadida ta bar gidan, wadda suna ja suka zuga Bukar akan karya bata ta tafi da ɗansa. Ako ya hana tafiya da Ra'id. Taurin zuciyar shi kuwa ya hana shi ganin laifin da ya aikata babba. Ra'id ya taso ne cikin tsananin ƙaunar ƙwallo, yana son bal ta yadda ko a cikin gida yake za ka ga yana buga buge-bugen 'yan ledojin da yake haɗawa ya mai da su ƙwallo. Dama Dadida ce ke koya mishi karatu a gida, wadda ya nasi zuwa sabbi da kuma ayatul kursiyo. Sai da tunda ta tafi kuma ya duk wannan shi sun hana shi zuwa wurinta, da sau ɗaya ya je suka mishi sharin da ya sa Bukar kusan kashe shi, shi ma bai ƙara zuwa ba. A hankali ya mance sauran wadda ya iya ma banda Falak da Nasi da kuma Ƙulhuwan Lawo, sai Ayatul Kursiyu da salatan Annabi, saboda ba a sa shi a Arabi ba bare boko. Su sauran yayyen shi mata da suke yi ma saboda iyayensu mata ne yake biya masu, shi da ba shi da shi sai dai zaman gida da bauta. Ya bauti iya bautuwa, sannan kuma ya azabci ya kai ya kawo. A turken awaki yake kwana saboda ɗakin mamansa da ɗakin Dadida saboda an rabe wa yaran su kai, bai isa ya shiga ba. Wata rana baban ya kalle shi yana ƙwallo, ya rufe shi da duka akan abin Yahudawa zai kawo mishi gida, kace kace mishi da ƙyar ya iya bacci. Da safe da hidimar gidan ya tashi, shi ke ɗiba ruwa ya yi shara, ya share ɗakin dabbobi, ya wanke, ya kuma ciyar da su. Sai ya gama ɗiba ruwa ya zo zai huta, sai ga sun yashe ruwan, masu wanka sun yi, masu zubarwa sun zubar. Haka zai sake komawa ya sake ɗebowa. Gashi da kaɗan kaɗan yake ɗebowa don buket ɗin ya fi ƙarfinsa, kuma kullum sai an yi abin da zai sa Bukar dukansa kamar Allah ya aiko shi. Akwai wani rana da ya zo ya ajiye ruwan dabbobi zai fara saka su su sha. Badi'a ta kiransa, ya je ta bashi kuɗi akan ya je ya sayo mata cingam. Ya fice, ko da ya dawo ya samu shanu ɗaya ya sha ruwan, kuma sai ya gan shi kwance. Ya je ya taba shanun dan bai saba gani suna bacci haka ba, sai dai shanu kan bai motsa ba. Najata ta shigo ta rabka salatan da ya saka Ra'id miƙewa a razane. Bukar ya shigo wurin, da shigowarsa kenan ya ji salatan. Wani ashariya ya zabga ganin katuwar bijimarsa kwance babu rai. "Me kasa a ruwan?" A razane cikin tsananin kaduwa da tsoron uban ya ce, "Ban saka komai ba, wallahi baba, ban sa komai ba." Gigitaccen mari ya ɗauke sa da shi wanda ya saka ya daina ji na wucin gadi. "Za ka fara yi min irin muguntar da uwarka ta yi min ko? To wallahi uban ka zance." Da gudu ya je ya ciro murɗaɗɗiyar igiya na ɗaure saniya, ya fara jibgarsa, ko damuwa da ɗan shekara 5 zuwa 6 ne bai yi ba. Bai yi la'akari da tun farko kula da dabbobin ba aikin da zai iya ba ne ba. Da ƙyar Ido ya samu ya gudu ya fita a gidan yana ta kuka. Ya samu wani lungu ya dukunkune kamar maraya, yana kukan raɗaɗin da jikinsa ke masa, yana kiran Dadida da mama mamansa.